Har Annabi Musa ya rasu, ya wafati, har Annabi Haruna ya yi, sai su ma yawanci duk suka mutu, suka yi ta yawo a duniya ba su gane hanyar ba, har sai 'ya'yansu da jikokinsu suka shiga tare da Annabi Yusha'u ɗan Nunu. To shine inda suka sake komawa Sham, sai suka je suka zauna a Al'ardul Muqaddasata. Al'ardul Muqaddasa shine wannan garin na wato Qudus, wanda a da ana kiranta Urushalim, daga baya da Larabci aka sa mata suna Al-Quds. Shine wannan headquarter na Falasɗin na yanzu, inda wannan masallacin yake. Kuna fahimta? Sai suka koma wurin, sai suka je suka zauna, sai suka yi ta hayayyafa, har aka zo lokacin da waɗansu suka zo suka yi musu ta'addanci, aka ƙwace garin, aka zo a yi yaƙi a nan, a tashi a nan, har zuwa lokacin da, in ba ku manta ba, a cikin Alƙur'ani a Suratul Baƙara Allah ya ba da labarin yaƙin Ɗaluta da Jalut. Ɗalut ɗin ai alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, bayan Annabi Musa ne. Don haka aka yi wannan yaƙin tsakanin Talut da Jalut har wa qatala, ai har Allah ya sa wa qatala Dawudu Jalut. Annabi Dawud yana matashi a ƙarƙashin tawagar mutanen Talut har suka ci nasara, shi kuma ya kashe Jalut, sai Allah ya ba shi mulki. Shi kuma yana cikin Banu Isra'ila, to sai Allah ya sa ya zama sarki. Bayan ya gama, ɗansa kuma wa warisa Sulaimanu Dawuda, sai ya zama sarki. To sai zama mafi gawurtar sarki da aka taɓa yi a tarihin duniya shine Annabi Sulaimanu, kuma yana cikin waɗannan Banu Isra'ila, kuma a wancan a Al'ardul Muqaddasa. To Annabi Sulaimanu ya tafi, sai aka ci gaba da mulki a ƙarƙashin 'ya'yansu, 'ya'yan Annabi Sulaimanu. To sai a shekara ta 586 kafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama, 586 BC kenan. To sai aka samu wani ya fito daga Babylon ɗin can, wanda lokacin tana cin gajiyarta, ta cinye ƙasashe da yawa. Sai ta ji labarin akwai wani wuri a nan. A lokacin ne kuma akwai wani gawurtaccen sarki wanda shi ma emperor ne da aka san shi a tarihi, wanda ake ce masa Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. To shi kuma sai taso da rundunarsa, sai suka zo suka yi kacce-kacce da garin, suka kore su a garin, sai ya ƙwace ƙasar. Su kuma sai suka watse. Wannan watsewar da suka yi wanda Nebuchadnezzar ya musu shine farkon cika alkawarin da Allah ya ɗauka zai yi musu, wanda za mu karanta a cikin ayoyi na gaba. Saboda duk abin da suka riƙa yi a baya, Allah ya tara su, ya tara su, ya ce ku tuba, ku daina. Idan waɗansu suka zo sai ce iyayenku ga abin da suka yi, ku kar ku yi, sai su ƙara akan abin da iyayen suka yi. Kuma duk lokacin da Allah ya turo, sai Allah ya ci gaba da turo musu annabawa. Duk lokacin da ya turo musu annabawa, sai su yi sabon ta'annati da ta'addancin da da iyayensu ma ba su yi ba. To shine da suka fusata Allah ya kai ƙarshen wa'adinsu. To shine Allah ya ce daga nan zai fara tarwatsa su a duniya. Tun daga lokacin da Nebuchadnezzar ya je tarwatsa su, to shine suka ci gaba da watsuwa a duniya. Shi kuma shine abin da za mu ɗora a darasi na gaba, daga wancan lokacin zuwa halin da yanzu Isra'ila da aka kafa wannan ƙasar take daga kan 1948 zuwa yanzu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.